Ta ƙarshe, kun san an yi biki kwanan nan. Bikin mu bai dame mu ba. Akan ɗazu wani bawan Allah ya bugo min, ko haka ne ko ba haka ba ne, in labari ya zo ya kamata a bincika. An ce take away ɗin da aka raba a wajen, abin da ke cikin take away ɗin kowane mutum da ya kai miliyan 1.600, tsakanin waya, iPad da tab ko iPhone nawa. To sai aka ce ai ba daga kuɗin gwamnati ba ne. To koma daga kuɗin waye? Yau yaran da aka kama a Tegina sun dimfari kusan kwana 80. Abinda ake nema naira miliyan 50 ake nema. Abinda aka lissafa an kashe a wajen raba wa'annan kawai ya kai wajen 2 biliyan. Don girman Allah muna roƙon wanda Allah ya yi mu wannan arzikin, idan zai iya kashe biliyan 2 a can, ya taimaka don Allah kuɗin da ake nema a Tegina a karɓo yara ƙanana 'yan islamiyya. Don girman Allah miliyan 50 ake nema. Yanzu filin makarantar aka ɗaga za a siyar. Don girman Allah, wanda Allah ya yi mu wannan arzikin, don girman Allah ya taimaki al'umma, yaran nan da suke hannu sama da 100 a taimaka. Mun san wanda zai iya yin wancan yana da arzikin da zai iya yin wannan. Don girman Allah ya taimaka yadda ya yi wancan, to a taimaka don Allah yaran nan na Tegina, 'yan islamiyya da aka ɗiba, a ba da kuɗin nan a karɓo su hannun kidnapper ɗin nan. Wannan shine roƙon da muke. Don girman Allah, mu ba mu ce gwamnati ba ce ta a gwargwadon yadda labarai suka ce, aka ce wani bawan Allah ne ya ko. To koma waye, roƙon da muke masa a cikin arzikin da Allah yi masa, wanda zai iya yin wannan a munasabar biki. Ga 'ya'yan musulmi an ɗibe su a islamiyya yau sun dimfaru kwana 100 akan kuɗin da bai kai miliyan 100 ba, an kasa amsu su. Don girman Allah muna roƙo arzikin da Allah yi masa ya taimaka don girman Allah a karɓo yaran da suke hannu. Wannan shine roƙon da muke kowa Allah ya ma wannan arziki. Yara shida sun mutu a ciki, to abin da ya rage a ciki, don Allah wanda Allah ya ma wannan arziki, wannan shine roƙon da muke. Allah maɗaukakin sarki ya sa mai wannan arziki ya ji ɗalab ɗinmu. Wannan shine roƙonmu. Malam Ali yana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.